لا إله إلا الله، لا إله.
Karka da an ce in tuti wallazina kafaru, kace ai ba kafirai ba ne, munafikai ne. A kafirai su munafikai ne, garanti gangariya. In kuka bi su, yaruddukum, za su riddantar da ku. Kamar yanzu a wannan zamani za ka ga mutum ya zo da sunan musulunci yana sa maka shakku cikin abin da ya shafi addinin ka. Ya ce maka ya za a iya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata kaza, ya za a iya ce maka wai addinin musulunci wai ya ce a ba mu rabin gado, a ba namiji cikakke, a ba mu rabi. Mun yi magana akan wannan, suna suna yaɗawa ba. Har akwai wasu wanda suna ana ganin su da rigar musulunci. Na gaya muku akwai mene suna abin nan ne, zakuna, akwai kuraye amma da gashin akuya, da fatan akuya. Za ga mutum gashi kamar musulmi amma ba musulmi ba ne, yana mu wasu ne aiki. Ko kaga ana kawo maka shakku cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shakku cikin darajarsa sallallahu alaihi wasallam, ko wani suka cikin abin da ya shafi janabinsa ko iyalan gidansa. Ana kawo wasu maganganu na sira ko na tarihi, ana lankwasa su, ana lankwasa su, ana lankwasa su. Idan baka je ka ɗauka wajen garanti malamai na gaske ba, sai abin ya tasiri a zuciyarka, shikenan. To yaruddukum ba da imani ko kenan, ko yaruddukum ala aqabikum fa tanqalibu khasirin, sai kuma ku zama kafirai ba ku sani ba. Duk wanda ya fara sa shakku, sun san yadda strategy yake, abin da sauƙi ne ba, lissafi aka yi. Idan aka zo aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya, musulmi zai gani. Amma ya za a yi? Yadda za a yi, in aka ma shigo da sai na Abubakar da wuri, sai a gani. A kawo shakku cikin wani, cikin Abu Hurairah misali, sai musulmi ga abin da sauƙi, sai wannan sahabi ne, sai a ce maka ya za a yi mutum ne shekara 4 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗu kawai ya rawaito hadisin da ya fi kowa suka safai, ga wanda suka shekara da shi sama da 20 tun yana maka. Awa kai ka san sai hadisan nan dole a zauna a duba ta haka za a fara ma. Sai kai ma ka duka wani maganar gaskiya ne, ya za a yi wani shekara 4 ya huta shekara 22 da uku ana saukar da wahayi, ya fi shi rawaito hadisi? Sai a fara samun kashe, sai a fara samun kashe. To kaga hadisin shi kaza, hadisin nan nashi kaza, ya za a yi a ce kaza? A ha ba, ai wannan hadisin kaza kaza. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai a zo a soke maka shi gabaki ɗaya. Idan aka soke shi, sai ka ɗauka an soke shi kenan kawai. Za a matsa, za a je wajen wani sahabin, ana nan, ana nan, sai ka ga a ƙarshe an soke maka hadisan manzon Allah da yawa wanda suke cikin kutubu sahihan hadisai wanda duk malaman sun yi ittifaqi da su. Sai ka ga a hankali a hankali an zaftare maka kuma an ce maka duka ba daidai ba ne. Idan aka matsa, dama cikin sahabban nan su waye suka rubuta wahayin manzon Allah? Sahabbai. Da ka soke su ka ce ba su da adalci, sun yi ƙarya, sun kaza, su ne ake faɗan Qur'ani suna rubutawa. Qur'ani nan ba wanda manzon Allah ya ɗauki hannu ko aya ɗaya ya rubuta da hannunsa babu. Shi yake faɗa musu suna rubutawa. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika. Manzon Allah baya rubutu, bai karatu wajen kowa. Shi Allah ne malamin shi, zo da karatun da yake na kowa, kuma ba a taɓa samun mahaluki da ke da karatun manzon Allah ba. Kuma Allah ya ce kai kar kai rubutu, balle ma su ce da rubuce rubucen ka ka gano wannan karatun. Kar ka je ka karanta littafin kowa, balle su ce da karanta karancen ka ka gano wannan ilimin, wannan abin. Shikenan, sabon nan sun suke rubuta wahayi, sai a zo a ce Qur'anin nan da muke karanta shi ma ba daidai ba ne, saboda masu rubuta shi duk makaryata ne, sun yi ƙarya. Daga nan wabi tali a hankali a hankali manzon Allah da sanin nashi da saƙon nashi ta zama ne, ta zama babu. Kaga ta zama mene? Ta zama babu gaba ɗaya. Shikenan, sai musulmi ya tashi fanko. Tun daga koda ɗan wani shubha aka fara maka da sahabi kwara ɗaya, ana tafiya, ana tafiya, kana yarda, kana yarda, ana kawo mashi ba, sai aka zo aka rusa sahabbai. Baka waye gari ba, sai dai kawai ka waye gari kaga Qur'anin ma an rusa shi. Sai ya ce ina Usman ya samu wannan abu sai hada Qur'ani? Zamanin Usman fa aka hada Qur'ani shekara 1, 10, 20, 20 da wani abu zuwa 30 da wafatin manzo Allah. Ta ina ya samu? Ina wanda Abubakar ya hada? Ko me yasa ya tattara ya kona? Me a dinga ba ka shubha? Saboda abubuwa ne na ilimi masu zurfi na addini. In baka shiga kayi ba, kawai in a titi ne kana jin irin waɗannan abubuwan da ake sa a social media da gidajen rediyo da me, sai ka ji abun fa kamar fara.
لا إله إلا الله، لا إله.
إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله،